Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa na lafiya, ya gida, ya ibada, ya ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To muna gaishe da kowa da kowa. Kwana biyu da kun ji mu shiru shiru, to alhamdulillah, yanayin azumi ne da kuma yanayin ibada. Wasu lokaci ne yanzu ba na tsayawa ba, lokaci ne wanda ake ta ibada a kowane lokaci. To shi sa mu ɗin ma dole ba kowane lokaci ne muke da time na tsayawa muyi shooting ko muyi abin da ya shafi bidiyo ba. To amma cikin ikon Allah, yanayin yadda azumi ya tafi kuma sannan ko kuma in ce azumi yana tafiya, ga hidiman sallah yana tahowa, dole ana buƙatar kuɗi wanda za a yi hidindimu na sallah da sauransu. To shi sa muka yanke shawarar za mu kawo muku abin da ya shafi tasrifi na shambutu mai kyau, kuma sannan wanda za a mora in Allah ya yarda za a samu abin da ake buƙata daga dola, euro da sauransu da duk irin kalan kuɗin da ake buƙata, in Allah ya yarda Allah zai hore. To, mutane da yawa daga cikin gidan nan waɗanda da na farko farko ne suna, ko kuma in ce sun san wannan sirri wanda muka bayar wancan lokacin. To amma akwai baƙi waɗanda su kuma suka shigo yanzu ba su san da shi ba. Muka ce to ya kamata mu maimai domin su masu amfana. Domin sirrin yana yi gaskiya matuƙa. In Allah ya yarda rabo za a samu. Kuma in dai aka yi amfani da turaren mai kyau, saboda turaren samu mai kyau ne shine aiki, ba kowane shago ne ake samun turaren mai kyau ba gaskiya. Eh, so mafi yawanci sai ka je kai ta nema kuma ka ga kai ba ka samu ba. Shi sa mafi yawancin mu idan za mu yi aiki, mukan samu mai kyau sosai saboda gudun matsala. Akwai gwaje-gwajen da za ka gane mai kyau ne da sauransu. Muna da mutane gashi nan da sauransu. Muka ce to za mu kawo mutane domin su yi amfana. Ta yanayin da ake amfani da shi wannan tasrifi shine farko za a samu ƙwarya sabuwa mai kyau, a samu jan ƙyalle, a samu zakaru jajaye shekararru guda uku ko guda biyu. To alhamdulillah sai a samu samfurin na dala ko na 1000 ko na 500, amma kar a yi na 500 dai, a samu na 1000 ko na dala. To shi kenan, alhamdulillah sai a zo a samu ɗaki mai kyau wanda ba siminti, sai a zauna a ranar Lahadi. In aka zauna shi kenan sai a yanka wannan zakaru a cikin wannan ƙwaryar. In aka yanka su sai a kawo wannan kuɗin a sa a ciki, jinin samfur kenan aka sa. Sai a kawo wannan turaren shambutu mai kyau, ɗan asali mai kyau sosai. Ta ina ƙara sanarwa mai kyau. Sai a bulbula shi a cikin wannan ƙwaryar. Yauwa, kuma kamar mutanen mu da suke ƙasashen waje, gaskiya mafi yawanci waɗanda suke ƙasashen wajen nan gaskiya babu turarurruka masu kyau a eriyan ku. Ku kula wajen siya gaskiya. Saboda mutane da yawa, mutane sun fi nawa waɗanda suke kawo muku kukan turarurrukan ku na can sai a hankali. To gaskiya a kula. Eh, a kula sosai. Saboda turare mai kyau shine tashin aiki. In dai turaren ba shi da kyau to aikin ba zai tashi ba. To shi kenan in Allah ya yarda sai in aka bulbula turaren nan a ciki, to alhamdulillah sai a rufe. Sai a kawo farin ƙyallen, wannan jan ƙyallen kai sai a rufe bakin ƙwaryar nan. Sai a zauna a kalli alƙibla. A yi wuridin hairutan, mairutan, hairutan, mairutan 7777. To shi kenan ana gamawa, kafin ka gama ma za ka ga ƙwaryar tana rawa. Kuɗi yana fuffutowa ta cika. Za ka ɗauki abunka ka yi amfani da shi in Allah ya yarda. Wannan sirri mujarrabi ne, duk wanda ya san sirrin shambutu ya san wannan sirri. Eh, sai a jarraba shi sosai a yi. Sirrin yana yi matuƙa, yana yi gaskiya. Dan baka taɓa yi ba ma in dai Ka jarraba, za ka ga abin mamaki. Wallahi za ka ga abin mamaki fiye da tunani. Sosai da sosai. Sai a yayyaɗa, a yi share ɗinsa, tuttura domin mutane su amfana da wannan alkhairi. Kuma wanda bai gane ba zai iya mana tambaya ta comment ko lambar waya domin ƙarin bayani. A 080 68 24 15 33, ma'ana 080 68 24 15 33. To masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan za mu sha ruwa lafiya.